الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban so in zauna ba tun da ba hakika ne jawabi ko wa'azi zan yi ba, amma shugaba umarni ya bayar, don haka dole ne in tashi. Kun san mu masu biyayya ne ga shugabanci, kuma shugabancin ƙungiya duk wanda Ahlus Sunna a ƙasar nan to yana ƙarƙashinsa. Saboda haka bisa tilas na tashi, amma ba haka ba na so in gaisa da 'yan uwa a nan, ba sai na tashi tsaye an gane ni ba. Amma tun da haka shugaba ya zaɓa, to alhamdulillahi. A karmakalla, Allah ya saka da alkhairi. Allah ramma, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa da suke ta hidima da ɗawainiya kan wannan saƙo na Ubangiji kullum a isar da shi zuwa ga jama'a, duk Allah ya saka mana da alkhairi. Kamar yadda sakatare ya faɗa, yau muna dare na 22 a cikin wannan wata, wanda ya nuna tafiya ta yi nisa. Kun ga duk da muna yanayi na zafi da wahala, amma kowa ya shaidi Ramadanan nan a guje yake, karewa zai yi. Saboda haka wanda ya kyautata a farko ya ci gaba ya ƙara, wanda ya kasa ya nace ya ci gaba. Yau muna da takarda bisa lisain da na yi kaman 84 da aka ɗaga zuwa wurin Ubangiji. Kowannenmu duk safiya akwai mala'ika biyu da za su zo mashi da safe lokacin asuba, suna tare da shi suna ƙirgin ayyukansa. Anil yamini wa anil shimali qa'id, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Har sai la'asar ta yi, kowane su da takardarsa. In la'asar ta yi su naɗe takardun nan, wasu biyu su zo su kuma su karɓa har zuwa asuba. Takarda nawa kenan? Takarda huɗu. To daga kamawa azumi zuwa yau 21, in ka lissafa takarda 84 gare ka. Zuwa ƙarshen azumi kowane muna da takarda 120. Me muka cika da wannan takardun? Wannan takardun in Ramadana ya ƙare, Shawwal wasu mala'iku daban za su zo har ya ƙare. Lokacin da rayuwarka za ta ƙare ka tara babban kundi, wannan shine littafin da za a zo maka da shi ranar alkiyama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wanda aka bashi littafi a hannun dama zai je na kun ga littafi na, saboda a kwaban littafi akwai certificate wanda aka rubuta da ruwan gwal na aljanna da sunansa a rubuce, da makin da ya samu, da grade ɗin da yake da shi, da inda zai shiga aljanna, da quarters ɗin da yake, yana kusa da manzo Allah ko yana nesa, duk akan kwaban nan za a gani. So duk wanda ya samu wannan zai riƙa gwada ma mutane, shine wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Wanda sai an murɗe hannun a miƙa masa da ƙarfi, to kaga an samu matsala. Akwai hard copy, akwai soft copy. Don Allah ya faɗi cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, kuna da matsara masu daraja masu rubutu. To rubutun nan magabata sun yi ta tattaunawa akan ya rubutun nan yake. Shin duk abin da na faɗi za a rubuta, ko ko abin da adda lada kawai za a rubuta da wanda adda zunubi? Amma Allah ta ce ma yalfizu min qawlin. Idan mutanen da sun buƙaci su tattauna wannan, mu yanzu ba mu buƙata. Saboda yanzu in ka ɗaga wayarka ka haska ma mai magana, kai bidiyotin ɗin magana sa komin daɗewa, akwai abin da ba za a ɗauka ba. So wannan su ne za a naɗe, kyamarorin mala'iku suna nan biye da mu, su ne za a naɗe a bayar da soft copy, wanda shi ne kowa za a sami shi ga wani flash wanda za a sa masarƙa a rata mai ga wuya. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamah. Kaga inda za a printing wannan flash, kowa zai taho da shi, kuma shi ne za a sa ga hard drive wanda za a yi printing littafi compendium gudan ƙato daidai adadin kwanukanka na rayuwa. Kowace shekara kana da kwana 360, ma'ana kana da takarda 1440. In ka shekara 10 kana da takarda 14,400 da 4,400. In kana da 20 ka ninka, in kana da 30 ka ninka, haka har rayuwarka ta ƙare. Girman yawan rayuwarka girman littafinka.
Sannan lafiya aikinka, kyawun littafinka, munin aikinka, munin littafinka. Kuma wannan littafin shine jagoranka imma ilal janna, wadda Allah ta'ala ya ce wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Allah zai shigar da su aljannar da ya sanar da su ita. Fa inna ahlal jannati yahtaduna ila manazilihim fil janna kama yahtaduna ila manazilihim fid dunya. In muka tashi wa'azin nan, akwai mai ɓaca da gidansu? To haka da mun shiga aljanna, kowa ya san inda zai je. Shine arrafaha lahum. Wa imma ila nari wal iyazu billah. Waɗannan kasunan da za a ce khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. Saboda mi? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ba imani, ba biyayya ga Allah. Sannan an ce a kawo a taimaka, ba a taimakawa. To duk wanda hadda halayen ga biyu, to labudda wuta zai je. Don haka kira na gare mu gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu kyautata waɗannan takardun namu da ake ta daɗewa kowace rana, biyu da safe, biyu da yamma, wasu biyu da safe, wasu biyu da yamma. Mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka na ƙwarai, musamman a wannan lokaci da namu ne na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ummomin baya suna shekaru da yawa, akwai mai 800, akwai mai 1000, akwai mai fiye da haka. Mu sai aka ba mu takaitattar rayuwa, sai aka sa mata albarka. Don haka cikin kwanukan nan muna da dare guda khairun min alfi shahar. Dararen nan gaba ɗaya na 10 na ƙarshe, ba wasu darare a shekara da suka kai su, kan mu yi sakaci da su. Yini 30 da muke da su na Ramadan, ko in ce yini 9 ko 8 da suka rage mana, ba abin da ya kai daraja su, kan mu yi sakaci da su, mu cika su da ayyukan alkhairi. Allah ya karɓi ibadan mu gaba ɗaya, Allah ya ƙara yi ma shugabannin mu jagoranci, Allah ya sauka mana da aminci da zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ya saka ma duk wanda ya halarci wannan karatu da kyakkyawan ladar da yake ba masu sauraron karatu, sannan ya ba mu himma da azma ta aiki da abin da muka ji. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto kenan muka ji da wayannan kalamai na faɗakarwa a cikin kwanaki 10 da muke ciki na wanda Ramadana ke ban kwana. Allah sa mu dace da Lailatul Qadar. Mala ya ba mu labarin shiga aljanna da kuma himmantuwa a nisanci wuta. Allah tsare mu ga azabar wuta. Allah ya sa aljanna ta makoma a gare mu. Allah ya sa dukkaninmu mu haɗe aljanna. Allah ya sa duk wanda ke nan in riga shi. Insha Allah. A aljanna, insha Allah. Don haka yawa jama'ar musulmi, muna marhabin da wannan kalamai da aka ambata muna. Abinda muke ambatawa yau, akwai wani bawan Allah DF Salihu Sakko ya ba da gudunmawar marayu 10,000. Akwai Honorable Chairman Abdulwahab Goronyo ya kawo turame guda 50 na atamfa a tufatar da marayu mata. Alaga ta abin da ya shigo yau kenan. To akwai 'yan uwa masu buƙatar addu'a. Shekaran jiya an yi addu'a, an ce matan da shekaran jiya wurin addu'a an ce matan da ba su da mazaje Allah ya ba sai na ji mata sun ce amin. Maza kuma kacen ba su zarafi Allah ya ba su. To Allah zaunar da mu lafiya. To daidai wannan gaba, kamar da farfesa ya ce umurni, to shi ma Dr. Jabir Sani Maihula an umurce shi ya taso ya rufe muna da addu'a.
اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ya sa wa'annan abubuwan da muke don neman yardarka muke. Allah ka kausan muna shaidan ya rabbal alamin. Allah ka yi muna katanga da tuttuɓin harshe ya rabbal alamin. Allah ka ɗaukaki darajojinmu. Allah ka yafi zunubanmu. Allah ka rufi asirinmu. Waɗannan malaman da suka bar garuruwan suka zo, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa su ga wa'annan ayyukan cikin mizanin su. Wannan ƙungiyar mai albarka, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Allah ya ƙara saddada ta, ka ƙara mata muwafaka. Wayannan shugabanni da Membobi da ke ta aiki tukuru dare da rana, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa su cikin mizanin su ya rabbal alamin. Allah ka ba mu, ka ba su ikhlasi, Allah ya sa da mu da su duk saboda yadda ka muke ya rabbal alamin. Allah ka taimaki shugabanninmu a wannan ƙasa, ya Allah ka aza su ga dubarar da ke taimakon su ta taimaki jama'a musulmi ya rabbal alamin. Allah ka tilasta musu yi muna adalci ya rabbal alamin. Allah ka hana su yi muna zalunci ya rabbal alamin. Allah ka taimaki malamanmu a wannan ƙasa ya rabbal alamin. Allah ka ba su ikon gaya muna gaskiya akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu, ka shiryar da mu, ka shirya ta hannunmu ya rabbal alamin. Allah ka haɗa kan su ahlus sunna ya rabbal alamin. Allah ka haɗa kan jama'an musulmin ƙasar nan ya rabbal alamin. Allah ka sa tausayin talakawa cikin 'yan kasuwanmu da masu kuɗinmu ya rabbal alamin. Allah, ga asusun marayu na an buɗe a ko'ina. Allah, masu taimakawa Allah ka taimake su. Allah, masu bayarwa Allah ka ninka a dukiyoyinsu. Allah ka sa albarka a dukiyoyinsu. Wayanda ba su bayarwa Allah ka shiryar da su, ka sa su dinga basuwa ya rabbal alamin. Allah ka zamnar da ƙasar mu lafiya ya rabbal alamin. Allah ka yi muna maganin 'yan ta'adda da ta'addanci ya rabbal alamin. Allah ka mai san muna ƙasar mu mai zaman lafiya da kwanciyar hankali ya rabbal alamin. Allah, an yo shekarun da ka azurta mu da aminci ba mu gode maka ba, ya Allah muna gode maka yanzu. Ya Allah, muna tuba ga walhalun da muke ciki, zunubanmu ne ya Allah, muna tuba. Allah ka tabbatar muna zaman lafiya a wannan ƙasa ya rabbal alamin. Ya Allah, samari da ke buƙatar aure, ya Allah ka ba su abin aure. 'Yan mata da ba su da aure, Allah ka ba su mazajen aure ya rabbal alamin. Allah ka haɗa musulmi da musulma, Allah ka haɗa na ƙwarai da na ƙwarai ya rabbal alamin. Waɗanda suke da aure, Allah ka ba su ikon yin adalci, Allah ka ba su abin cefane da abin takalihu ya rabbal alamin. Allah ka ƙara zama muna wannan ƙasar lafiya ya rabbal alamin. Allah ka raya mu muna musulmi, ya Allah ka karɓi rayuwar mu muna muminai. Allah ka yi muna tsari daga azabar kabari, ya Allah ka sa mu inuwa kare da babu inuwa sai taka. Ya Allah ka sa mu aljanna, ya Allah ka yi muna tsari daga wuta ya rabbal alamin. Allahumma qina min azabin nar, Allahumma qina min azabin nar. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Masha Allah, barka Allah, Allah karɓa muna.